Hana shugaban ƙasar ƙarashi shekaru 8 akan karagar mulki. Mai magana da yawun shugaban Bayo Onanuga ta cikin wata sanarwa da ya fitar ya bayyana cewa tun da tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya shekaru 8 akan karaga, dole ne Tinubu ma ya yi shekaru 8. A matsayin mayar da martani ga tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar, Bayo Onanuga ya ce babu wani dalili da zai sanya Atiku Abubakar ya ce bai kamata mulki ya ci gaba da kasancewa hannun ɗan kudancin ƙasar a 2027 ba. Hukumar kwastama a Najeriya ta ce ta samu bayanan sirri da ke nuna mata cewa mayaƙan Boko Haram da ISWAP na shirin kai har-haren ta'addanci a birnin Abuja da kewaye. Kamfanin dillancin labaran AFP ya ce 'yan ta'adda na shirin kai munanan har-hare ne a tashar jiragen saman Abuja da gidan yarin Kuje da gidan yarin soji da ke Wawa a jihar Neja. Idan ba a manta ba, a shekarar 2022 mayaƙan ISWAP sun kai hari gidan yarin Kuje da ke Abuja, inda suka kuɓutar da wasu jigajigan mambobinsu da ke tsare. To a nan kuma, wato wasu alkalman bashi da ake bin Najeriya na naira tiriliyan 159 da biliyan 208 na nuna cewa yanzu haka kowane ɗan ƙasar na da bashin aƙalla naira 724 a kansa, wanda ke shafar har yaran da ba a kai ga haifarsu ba. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Bisa ga la'akari da alkalaman ofishin kula da basukan Najeriya DMO a ranar 31 ga watan Disamban 2025 ya nuna yadda bashin da ke kan ƙasar ke ci gaba da ƙaruwa, musamman basukan cikin gida da a yanzu ke matsayin naira tiriliyan 159 da biliyan 208, da kuma yawan 'yan Najeriya da ke a matsayin mutane miliyan 220. Kai tsaye bashin da ke kan kowane ɗan ƙasar ya ƙaru matuƙa zuwa aƙalla naira 724. Ko da yake an ga yadda gwamnati ta ci gaba da cin basukan a ciki da wajen Najeriya. Ko a baya-bayan nan gwamnatin Najeriya ta samu sahalewar ciwo bashin naira tiriliyan 8 da biliyan 300 daga haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Birtaniya. Ko da yake alƙalama na nuna yiwuwar basukan da ƙasar ke ciwowa ya ci gaba da ƙaruwa saboda buƙatar kuɗaɗen tafiyarwa. Alƙalaman sun nuna cewa basukan cikin gida suke wakiltar kashi 53.27 na yawan bashin da ake bin ƙasar.
To yanzu kuma sai Kamaru, inda shugaban ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Diya na 16 ya isa birnin Bamenda a yau Alhamis a ziyarar da yake ci gaba da kaiwa wasu ƙasashen Afirka a ƙoƙarinsa na ɗabbaka zaman lafiya tsakanin jama'a, musamman a yankunan da ke fama da rikici irin birnin na Bamenda mai fama da har-harin 'yan awaye, wato 'yan aware kenan, waɗanda tuni suka sanar da tsagaita wuta game da wannan ziyara ta Papa Roma. Ziyarar ta Bamenda na zuwa ne a daidai lokacin da ake musayar kalamai tsakanin magoya bayan shi da na shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya ce take matsayar jagoranta adawa da yaƙe-yaƙe da rikicin da ake fuskanta a sassa daban-daban na duniya. Farfesa Uba Ali Muhammad, masanin falsafa a birnin Yawunde na Kamaru, ya jinjina da wannan ziyara cike da fatan ta zama tubalin zaman lafiya a ƙasar.
Ziyaran Papa Roma birnin Bamenda je yi tasiri a kan zaman lafiya, domin abin da ya saka tun jiya fadan shugaban ƙasa Papa Roma ya yi jawabi inda ya yi amfani da kalmomi masu ƙarfi za a ce a Kamaru. Abin da ya faru yau a Bamenda, Papa Roma ya ɗauki fararen tattabaru ya sake suka tashi, wannan nan a dukkan tsarin duniya kaman kira ne ga zaman lafiya. To a gani na wayannan 'yan awarin Ambazonia wayanda tun farko su ma sun nuna haɗin kai a wannan ziyara za su ji wannan karatun. Ba abin mamaki ba ne idan watanni masu zuwa ko kuma kwanaki masu zuwa a ji cewa fadan Vatican ta ɗauki nauyin sasantawa tsakanin wayannan 'yan aware da gwamnatin Kamaru.
Farfesa Uba Ali Muhammad, masanin falsafa a birnin Yawunde na Kamaru. Gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso ta wargaza tare da haramta ayyukan kungiyoyi masu zaman kansu guda 118 a cikin watan nan na Afrilu, matakin da ya kasance cikin manufofin gwamnatin Captain Ibrahim Traore na sake fasalin ƙasa da kuma kiyaye ikon ta. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Hukumomin ƙasar dai sun bayyana cewa waɗannan ƙungiyoyi sun saɓa wa dokokin gudanarwa ko kuma suna gudanar da ayyukansu ba tare da izinin hukumomi ba, waɗanda ka iya shafar tsaro da haɗin kan jama'a. Kafin wannan matakin, a ƙarshen watan Janairu ne gwamnati Ta soke dukkanin jam'iyyun siyasa na ƙasar tare da ƙwace kadarorinsu. Tana mai cewa tsarin jam'iyyu da yawa shakka babu yana raba kan al'ummar ƙasa. A baya ma dai gwamnatin Ibrahim Traore ta dakatar da wasu ƙungiyoyin ƙasashen waje bisa zargin su da keta dokokin bayanan sirri da sauran laifukan da suka shafi dokokin ƙasar. Kyaftin Ibrahim Traore dai ya bayyana cewa waɗannan matakan na da nufin tabbatar da cewa dukkanin ayyukan ƙungiyoyi a ƙasar sun yi daidai da muradun ƙasa da kuma yaƙi da ta'addanci da ya addabi yankin Sahel.
To 'yan sanda a Afirka ta Kudu sun sanar da kama wani ɗan gwagwarmayar Jamhuriyar Benin da aka haifa a Faransa, Kemi Saba, a daidai lokacin da yake yunkurin tsallakewa zuwa wato Turai ta ƙasar Zimbabwe. Kemi Saba, wanda asalin sunansa shine Stelio Gilles Robert Sapo Chichi, na cikin jerin mutanen da Jamhuriyar Benin ke nema ruwa a jallo a sakamakon zarginsa da tunzura mutane su yi wa gwamnati bore bayan bankaɗo irin muhimmiyar rawar da ya taka a yunkurin juyin mulkin bare da bai yi nasara ba. Bayanai sun ce an kama Seba tare da ɗansa mai shekaru 18 a wani shagon sayar da kayayyaki da ke birnin Pretoria. Haka kuma an kama jami'in da ke shirya musu yadda za su tsallake nahiyar Afirka daga Zimbabwe. Seba ɗan shekaru 45 ya yi ƙaurin suna wajen sukar irin tasirin da Faransa ke yi a ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka na Afirka, inda kuma ake zargin sa da yaɗa farfagandar Rasha a ƙasashen. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Wata kotu a Afirka ta Kudu ta yanke wa shugaban jam'iyyar hamayya mai ra'ayin riƙau Julius Malema hukuncin ɗaurin shekaru 5 a gidan yari a wannan Alhamis, bayan da ta same shi da laifin harba bindigar yaƙi da ya yi wato a wani taro kenan na gangamin siyasa shekaru 8 da suka gabata. Zainab Ibrahim na ɗauke da rahoto a kai.
Ɗaruruwan magoya bayan shugaban jam'iyyar Economic Freedom Fighters EFF sanye da jajayen tufafi suka taru a wajen kotun yayin yanke hukuncin a wannan shari'a mai cike da cece-kuce. Alƙaliyar kotun Twanet Olivier ta ce Malema mai shekaru 45 ya keta dokokin mallakar makamai da gangan lokacin da ya harba bindiga sama a taron jam'iyyar EFF na shekarar 2018. Olivier ta ce abin da ya aikata ba shashanci ba ne ko kuma wani abu da ya faru bagatatan, abu ne da ya shirya domin taron. Lauyoyin Malema sun kiyasta cewa ya yi harbe-harben ne kawai don nuna murna da zagayowar ranar jam'iyyar. Gwamnati ta nemi a yanke masa hukuncin shekaru 15 wanda shine mafi tsanani bayan da aka same shi da laifi a watan Oktoba. Tuni dai lauyoyinsa suka nuna cewa za su ɗaukaka ƙara. Jam'iyyar EFF, wadda ƙanƙanuwa ce amma tana da ƙarfin faɗa a ji, ta ce wannan shari'a yunkuri ne na rufe bakin shugabansu wanda aka sani da jawabi mai zafi.
Mahukunta a Gabon sun cafke jagoran adawar ƙasar Alain Claude Bilie By Nze, kamar yadda jam'iyyarsa ta sanar ta cikin wata wato bayani da ta fitar. An tsare Billy By Nze a gidan satin daren Laraba, abin da jam'iyyarsa ta kira da cin zarafin ɗan adam da kuma take masa haƙƙi. Ana tsammanin kaman nasa baya rasa nasaba da yadda yake caccakar gwamnati, abin da ya fara tun zamanin gwamnatin Ali Bongo, wadda a nan ne ma ya sha ɗauri kala-kala. By Nze ya riƙe muƙamin firaminista daga watan Janairu zuwa Agustan 2023, amma kuma juyin mulki ya kawo ƙarshen ikon nasa. Haka kuma ya zo na biyu a zaɓen shekarar da ta gabata na ƙasar. To Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi game da ƙaruwar rikice-rikice a zagayen tafkin Great Lakes da ke tsakanin ƙasashen Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, Rwanda da kuma Burundi. Yayin da wani babban jami'in majalisar ke jawabi gaban taron kwamitin tsaro, ya ce rikici na ƙararin caɓewa a wannan yanki duk da yadda ake amfani da diplomasiya mai ƙarfi wajen shawo kan matsalar. A cewar jami'in Huang Xia, wannan yanki da ke gabashin Afirka bai cancanci sake fadawa cikin tashin hankalin yaƙi ba, a don haka akwai buƙatar a mayar da hankali wajen shawo kan matsalar. Zuwa yanzu ƙungiyoyin AFC da M23 sun sanar da ƙwace garuruwan Goma da arewacin Kivu da Bukavu da kuma kudancin Kivu. To an kulla yarjejeniyar tsagaita wutar kwanaki 10 tsakanin Isra'ila da Lebanon a tattaunawar da ɓangarorin biyu suka shiga yau Alhamis bisa shiga tsakanin Amurka a ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin ƙasashen biyu, wadda ke matsayin tattaunawa ta farko cikin shekaru 43 da ke gudana tsakanin ƙasashen. Sai dai cimma wannan jituwa na zuwa ne daidai lokacin da aka gaza shawo kan yaƙin da ke tsakanin Amurka da Iran, wadda tun farko rikicinsu ne ya jefa ƙasashen na Lebanon da Isra'ila a yaƙin. Kan haka muka ji wato daga masanin siyasar Gabas ta Tsakiya.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa da ke ganin dole sai an sulhunta Amurka da Iran ne yarjejeniyar Isra'ilar da Lebanon za ta yi tasiri.
So abin da ke faruwa shine sai an yi dole an sasanta gaba ɗaya wa'annan yaƙe-yaƙen tsakanin Iran da Amerika a can ɓangare, kuma tsakanin Hezbollah da kuma ƙasar Isra'ila. To ta dalilin haka sai ka ga cewa kusan ya zama wajibi a ce a sasanta duka yaƙoƙin nan a lokaci guda ɗaya saboda a samu dawwamin zaman lafiya a Gabas Tsakiya. Duk sasantawar da za a yi wanda Lebanon za ta yi da su da Isra'ila dole ta shafi abin da ya kai kan Hezbollah, saboda kan Hezbollah ɗin ake. Kuma daga ƙarshe abin da za a zo a ce miki shine cewa ya za a yi disarming, watan ya za a ƙwace muƙaman Hezbollah, wanda kusan ba yadda za a ce sojojin Lebanon su iya ƙwace makaman Hezbollah, saboda Hezbollah sun fi ƙarfin sojojin Lebanon. So the only thing da zai iya faru shine cewa za a iya haɗaka. In aka yi haɗakan nan, a ce wai a ce sojoji kuma Isra'ila ta zo ta shiga cikin Lebanon, a ce za a zo a yi wannan aikin, kusan su aiki kuma zai iya lalacewa, saboda ba a taɓa samun sojoji defensive army ba a duniya wanda ya kai Hezbollah.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa kenan, masanin siyasar Gabas ta Tsakiya a Najeriya. Dubban malaman makaranta a Turkiyya na gudanar da zanga-zangar adawa da kisan wasu ɗaliban makaranta bayan da wani ɗan bindiga ya buɗe wa 'yan makarantar wuta. Harin 'yan makarantar ya kashe ɗalibai tara, abinda iyayensu suka kira da kisan tsantsar mugunta wanda ya zamar wa gwamnati dole ta ɗauki mataki. Tuni gwamnatin ƙasar ta ɗauki matakin rage wa al'ummar ƙasar yawan damar shiga kafafen sada zumunta domin saisaita zanga-zangar da kuma fushin da jama'a ke ciki. Bayanai sun nuna cewa wani yaro ne ɗan shekaru 14 ya buɗe wa ɗaliban firamare wuta da bindiga, nan take kuma tara daga cikinsu suka mutu, wasu kuma da dama suka jikkata. Mahukunta sun tabbatar da mutuwar yaran da kuma jikkatar wasu 16, inda suka tabbatar da cewa maharin tsohon ɗalibin makarantar ne. Zuwa yanzu dai jami'an tsaro sun sanar da kama mutane 162 da ake zargin suna da hannu a kisan. 5:15.